Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shamir da ya yi nisa baya jin kira, bai ko jira ya shiga sassaƙanta kamar wanda zai mata cizo yaguni, ba wanda bai sha ba, amma ina, ya riga ya yi nisa baya jin kira. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai sosai. Tsaban kukan da ta ci muryanta ɗaukewa ya baya jin komai. Ƙara ga azababben zafin da yake yi mata ta ko'ina. Na ne zafin da wani na manta ina ne zafin ma. Ko bari ta huta bai yi ba, ya shiga lallashinta yana sa mata albarka. Daga bisani ya haɗo ruwan zafi da kansa ya shiga mata jinya. Tausayi ne da sabon son ta yake ratsa shi. A rungume da shi ta yi bacci, bata tashi ba sai 6 na safe. Yana gefe yana karatun Alkur'ani mai girma. Cikin ɗin kukanta ya hana shi miƙewa. Da sauri ya rufo yana cewa, "Sannu wife, sannu, ina ne yake miki ciwo yanzu?" Ko kula sa bata yi ba, ta ci gaba da zubar da ƙwallonta abunta. Ɗan mirginowa ya yi ya ce, "Shi ma ba lafiya fa." Ya ce, "Mu je na taya ki ki alwala." To da ƙyar ta amince, sai shagwaba take jero masa wanda suke daɗa kashe masa jiki. Ganin in ya biye mata za ta iya sa shi maimaita abin da ya faru a jiya. Abun ya miƙe ya ɗauke ta cak zuwa bathroom. Nan ma sanda ya gasa mata abubuwanta sosai kafin ya ɗauro mata alwala suka fito. Ranar sai da suka haɗa da asibiti kafin ya samu kan Nawal. Haka rayuwa ta kasance musu cikin kulawa da ƙaunar junansu. Watan su 4 a Abuja, posting letter Nawal ya fito na bautar ƙasa. A gefen Mufi da Unaisa kuwa, yadda suke muradin in service a Abuja haka kuwa suka samu, sai dai don dole suka sayar da gidansu na Maiduguri don su samu yadda za su zauna a Abuja. Yau ne ranar da Shamir ya kammala jarabawansa na interview, don haka bai je ko ina ba satin gaba ɗaya, yana gida yana lura da sauran business ɗinsa na online. Waya a sarƙafe a kunnensa ya ce, "Wai me yasa kika hana ni zuwa ne? Ni fa wallahi ba zan iya ba." Cikin sanyayyen murya tare da madaidaicin murya ta ce, "Haba ya Shamir, ba na ce kar ka zo ba ne fa. Yanzu fa this week za ku ga sakamakon ku. Har yaushe za ka ɓata kuɗinka ka zo Maiduguri kuma ka sake kashewa ka koma Abuja? Ni ma fa ka san exam ɗinmu ya ƙarato." Ɗan katse ta yayi cikin yanayin kwaikwayon muryanta ya ce, "Kuma in na zo ba za mu yi karatu ba ko?" Dariya sosai ta fashe da shi, wanda ya sa shi jin wani abu na masa yawo a cikin ransa har tsakan kansa. Cikin daɗin soyayya da shaƙuwa na lokaci ƙalilan suka hau hiransu a kan yanayin zamantakewarsu har aka kira sallan magariba. Wannan kenan. Gefen Unaisa kuwa, yau ne mutumin nan mai suna Alhaji Hamza zai zo gidanta. Ƙaryanta ta sake rafka masa cewa tana guest house ɗinta a Maiduguri, ya zo ya same ta. Da daddare ƙarfe 8 suka shigo falon Mufi. Tana shiga tana batsewa, manyan wayoyinta ta zuba a kan tebul, ga tab da system tsadaddu yadda za ta daɗa tabbatar masa ita wata ne. Cikin gamsuwa da tsarin gidan ya shigo yana daɗa sheƙar ƙamshin jikinta. Guntun box short jeans ta sa da farin riga mai guntun hannu, sai uban ƙamshi take yi. Da ƙyar ya iya ɗauke idonsa a kan ƙirjinta da ya bayyana a fili. Cikin salo irin na masu kuɗi ya ajiye glass ɗin waina a kan tebur. "Baby, me ya faru haka? Dad ɗinki ya miki faɗa ne?" Ɗan juya kanta ta yi kamar bata damu ba, ta ce, "Ai na faɗa maka, wani business deal ne na ɓata masa.
Shi ma fa ba wai kuɗin bane ya dame sa, ka gane? Kawai so yake ya gwada ni ya ga ko zan iya gyara lamarinsa ko da ya ɗora ni akan kamfaninsa nan gaba. Cikin gamsuwa ya ce, "Ok, hakan ma ya yi ai, princess. So ya zaki kenan? In kina so na taimaka miki, nawa kike buƙata haka kuɗin hen baki?" Zuciyarta fal da jin haka ta ce, "5 mil ne kawai, ba wani kuɗi da yawa ba." "Ok, ba komai," ya faɗa yana zaro cek daga aljihunsa. Ba ko kunya ta taso ta ƙaraso kansa tana ganin yadda yake rubutawa. A hankali ta shiga shafa masa kai tana masa tafiyar tsutsa. Sosai abun ke shigarsa. Biro ya sake ƙasa, ya zabura ya kamo ta. Cikin ƙwarewa da iyawa ta zuge masa kaya, ta bi ta fara lashe jikinsa ta ko'ina. Sosai ya zauce da salon nata. Bai ankara ba ta masa sindir a gabanta, sai aikin shafarta yake yi. Nishi kan nishi yake fitarwa har zufa ta keto masa. Ɗaki ta jasa ta dire sa a kan kujera, ta fara tsame kayan jikinta cikin salo mai rikitarwa. Duk iya yunƙurin da yake don ya kamo ta, ta hana sa. Kan gado ta haye ta ware ƙafafuwanta ta shiga wasa da kanta cikin ƙwarewa, tana ihu, gurnani da komai. Yana zaune yana kallon ta kamar zai ƙwace da gudu. Da mamakin sa Unaisa ta gama sarrafa kanta tas, sannan ta miƙe ta ce masa, "Ka gani, zan iya gamsar da kaina, bana buƙatar namiji ya yi min komai, ka gane?" Tuni Alhaji Hamza ya yi ƙasa ya durƙusa ya shiga roƙonta ta taimaka masa ya rage zafin da yake masa. Sosai ta bashi wahala kafin ta ce masa, "Ka amince da sharaɗi?" Zai ruɓanya mata kuɗin ɗin ya koma 10 mil kafin nan ta ba abin da yake so. Bai musu ba, ya ɗauki checkbook ya rubuta mata ya miƙa mata. Ranar shi kansa ya san ya shiga hannun mace, duk da shi ma ba wani ba kan wallasa ba ne, amma ya san ya shiga hannu. A gajiye ta kwanta tana huci mai nauyi. Can asubahi ta ji ƙaran mai gadi a waje da wani ana hayaniya. Da sauri ta miƙe ganin ita kaɗai ce a gado ba Alhaji Hamza. Cikin ɗan hanzari ta duro daga kan gado nata ta yo falo. Tas ta ga an kwashe wayoyi da tsadaddun system ɗinta a falo, har da wasu kayanta ma wanda bata sani ba. A ruɗe ta kira Mufi, suka yi waje da gudu. Cikin mamaki suka ga mai gadi da yaron baban maman yan biyu sun riƙo Alhaji Hamza cirko-cirko da kaya a naɗe a garansa. "Yauwa Hajiya, ɓarawo ne," mai gadi ya faɗa yana daɗa cikuikuye masa wuya. Wani wawan mari Unaisa ta watsa masa ta ce, "Kai waye ne? A ina kuka kama shi?" Ta faɗa cikin tsawa. "Yaron maman yan biyu ne ya fito kan jakar layin ruwa, shine na ci karo da wannan ya fito da abubuwa a hannunsa zai gudu." Cikin tsananin ɓacin rai Mufi ta shiga wanka masa mari. Da ƙyar ya ruɗe ya buɗe baki ya ce, "Ai shi ɗan damfara ne, ya saba ma yaran mata haka." Wani zafafan ɓacin rai da baƙin ciki ne ya ruɗe Unaisa. Gashi gara, gashi ya kwashi daɗin jikinta ya bar mata fake, oh sorry, ya bar mata fake check. Tura suka ce fake check, fake check ta dara ta ci gida kenan. "Yauwa Hajiya," maganar mai gadi ne ya sa ta cewa, "Kar ku kira police, ka ci ubansa kawai ka kore sa," ta faɗa tana tattara kayanta ita da Mufi. Kuka Mufi, kuka mai cin rai ta sake tana ta ɗanɗanawa.
Da na sanin abin da ta aikata. Da ƙyar Mofi ta lalace ta tana cewa, "Kin gode ma Allah ma'una da bai tafi mana da kayan mu ba, da kin ga ya mana asaran contact da yawa." Cikin ɓacin rai ta ce, "Mofi, kin ga yadda mutumin nan ya nakasa ni kuwa ɗazun a gado? Wallahi har yanzu ina jin raɗaɗi a jikina." "To ki haƙuri mana Unaisa, wannan ai ya wuce, mu je ki kwanta," ta faɗa tana ta lallaɓo ta. Tun daga ranar Mofi da Unaisa jikinsu ya yi sanyi, don dama canjin kenan, gashi yanzu duk maza sun fara ja baya da su, ba a ɗaukan su kamar da ba. Wannan kenan. Nawal ko harkan karatunta kawai take yi abunta. In ta dawo su sha hiransu da mijinta a waya. Bayan sati 2 da exam ɗin Shamir, Mrs. Ganewa ya kira shi ofis, fuskarsa ɗauke da annashuwa, ya sanar masa da samun nasara zuwa ƙasar Germany tare da albishir na samun ƙarin girma a kamfanin. Baki a buɗe ya rasa me zai ce, don ji yake kamar a mafarki yake magana. "Oga, kana nufin ni zan yi manajan aiki a branch na Germany?" Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Of course Shamir, mu je wajen board of directors, suma suna nan suna jiran ka, da kuma sauran ƙarin bayani da za su yi maka." Hamdala ya gode ma Allah cikin farin ciki, yana ƙara gode wa Ganewa da shike multimedia company ne. Babban place ne dole aka basa da haɗaɗɗen Benza, Mercedes Benza C10 a garin Abuja, tare da bizansa na zuwa Germany kuma aiki. Kamar a sama take ji ana kamar a sama take jin sa, don ko ya kasa haƙuri da farin cikin da yake tare da shi. Take sanarwa gida inda kowa yake sa masa albarka, addu'o'i kala-kala ba wanda bai sha ba. Haka ma Nawal, farin ciki a ranar kamar za ta tashi sama. Sannu a hankali har Nawal ta gama exam ɗinta na final year, shi kuma yana can Germany yana kama aikinsa. Ranar da za ta tattara ta koma gida gaba ɗaya ta fito don ta masu Mofi bankwana. Su Unaisa da suka haɗa hamshakin party a gidan nasu. Washe gari ranar ba su sa Lahadin zuwa gida ba ma don gajiyan da ke jikinsu. Bata ankara ba ta ga mota a gabanta ya tunkaro ta. Da kamar ba za ta kula shi ba, sai ta ga motar yana ƙara nufo ta. Cikin sauri ya sako yana mata dariya, ganin yadda fuskanta ya koma na abin tsoro. Cikin faɗan murmushinsa. Bata ankara ba ta ji ya jawo ta jikinsa. "Wife, I miss you," ta faɗa tana daɗa ƙanƙame ka. Ita kan bata san lokacin da ta daɗa rungume sa ba. Bata ce komai ba sai ƙamshin daddaɗan turarensa da ke tashi a jikinsa. Kusan minti 10 suka yi a haka kafin ta ɗago ta ce, "Yaushe ka dawo Yaya Shamir? I miss you a lot. Yau fa kusan wata 2 kenan ko?" Hancinta ya lakata ya ce, "Hmm kam, wata na 3 rabona da ke da rabona da ganin kyakkyawan matana. Ni ai ban mance ba, shi yasa ma na tattaki tun daga Germany na taho yau ɗin nan." Dariya ta ce, "Wow, nice ride." Giransa ya ɗaga ya ce, "Ai na ɗauka baki gani ba ne. Na ɗauka baki ganni ba ne. Musamman yau na dawo don da kaina zan kai matata gida." Dariya ta ɗanyi tana daɗa masa addu'a. "Mu je ko?" Ya faɗa yana daɗa jawo ta. Ɗan ja da baya ta yi kaɗan ta ce, "Ya Shamir, dama zan masu Unaisa sallama ne, ya kamata ka shiga kai ma, kun daɗe ba ku gana ba." Da kamar ba zai je ba, amma don ganin yanayinta ya sa shi cewa, "To wife, anything for you." Sannan suka jera suka shiga Cikin gidan hannunsu a sarƙafe da juna. Wannan kenan. Ranar tun safe Nawal take faman cewa a jikinsa, sam ta hana shi kammala shirinsa. Ɗago ta yayi da kyau, ya haɗa ya daɗa manna ta a jikinsa, cikin nata yana tsotsewa hankali, numfashi kawai suke saukewa a tare tsawon lokaci. Da kanta ta ja jikinta ganin zai wuce gona da iri. Haɗa kansu suka yi waje ɗaya, ya ce, "Wife, ke ma fa service zaki, me yasa ni ba za ki je, yasa ba za ki je aiki ba?" To ɗan turo baki ta yi cikin shagwaɓa tana cewa, "Ni kam zan bi hubby na, bana so na yi kewarka." Kamar zai yi dariya ganin yadda muryar take rawa, ya basar ya daɗa ƙanƙame ta jikinsa yana shafa ta a hankali. "Ki haƙuri kin ji, dole ma na tafi da wife ɗina, amma ai dole ki gama service ɗinki tukunna, promise?" A sanye ta ce, "To hubby, mu ƙarasa shirin ko?" Har airport ta raka shi, sannu a hankali ta tuƙo motarsa da ke bata gama iyawa ba har gida, ta kawo kanta da ƙyar. Haka rayuwa ta kasance ma Nawal da Shamir. Lokaci zuwa lokaci take ziyartar gidan, wani bin ta yake oke, wani bin tare suke zuwa in ya zo hutu. Rayuwar Unaisa da Mufi kuwa yanzu sai a hankali. Mazan Abuja suke bi fafa suna musu alƙawarin za su ba su aiki, amma sai sun gama kwasar garaɓasan jikinsu sai su gudu su bar su. Da safe Mufi ta tashi Unaisa, "Yau fa muka ce za mu je ma Nawal, na kamar kin mance ne." "A'a Mufi, wallahi damuwa ne ya min yawa, duk bana jin daɗi ne. Kuɗina kuma ya yi ƙasa sosai wallahi. Ina gama ba za mu ɗauki mota ba yau saboda ba kuɗin da za mu sa mai." Ajiyar zuciya Mufi ta sauke ta ce, "Wallahi ba ke kaɗai ba ce. Yau fa ya kamata mu je kwanan gida mu lalumo wani abu, ko da strip club ne mu je." "What? Strip club ba kika ce Mufi? Haba, ai an ci baya kenan, sai ka ce wasu sabbin karuwai. Una to ya za mu yi? Ni dai na shiga wanka." Wannan kenan. Wajen ƙarfe 2 na rana Nawal ta gama kammala komai da komai na zuwan su, kasancewar yau ne rana ta farko da Unaisa za ta taka gidan nata. Cikin gidan nata na fin material lace mai shegen kyau wanda ya tafi da daidai da ƙiba da cika da ta daɗa yi. Tamkar wata matan wani sarki haka Nawal ɗin ta fito, simple and class. Tun daga gate suke raɗe-raɗin tsarin gidan har suka shiga. Unaisa da ta tsaya kallo kallo bata, oh sorry, ta tsaya kallo bata ce komai ba. Mufi ko sai washe baki take yi tana, "Lallai Shamir jan namiji ne." Dariya Nawal ta ce, "Mufi, kin fara kenan ko? Sannun ku da shigowa." Murmushi take Unaisa tana ɗan daɗa kallon ta tamkar bata santa ba. Da ƙyar suka zauna har suka sake aka ci gaba da hira. Ko jin hiran su ma ba ta yi, hankalinta na kan daular da ta ga ‘yar uwanta a ciki nasha nasha. A tsanake ta ce, "Ina shi kuma mijin naki?" "Oh, Shamir baya nan, yau satinsa 2 da komawa Germany, ni kaɗai ce." Ɗan taɓe baki ta yi ta ce, "Gwara." Duk da tsananin takaicin da ke damunta, ba yabo ba fallasa suka sha shagalinsu a gidan. A tsanake ta ce, "Ina shi mijin naki?" Oh sorry. Ɗan tada baki ta yi ta ce, duk da tsananin takaicin da yake damunta, ba yabo ba fallasa suka sha shagalinsu gidan har sai da ƙarfe 9 na dare Nawal ɗin ta dropping ɗinsu a gida. Wani.
Tsohon two bedroom flat ɗinsu oh sorry, wani tsohon two bedroom flat motar suka ajiye. Nan ma ba wani waje mai kyau bane. Duk yadda suke so Nawal ta shiga, haka ta ƙi shiga hirar nasu saboda Shamil ya ce ta koma gida. Ba don ranta ya so ba suka rabu, ta juya gida abunta. Tagumin Unaisa ta rafka gefen ido har cikin zuciyarta, tana imagine a ce ita ce Nawal a wannan ƙaton gidan. Take ta fara jin wani mugun sha'awar aure yana keto mata a zuciya. "Mufi," ta faɗa tana tashinta. Da ƙyar Mufi ta miƙe tana mutsuka ido ta ce, "Mene Unaisa?" "Na gaji ne fa." Ganin tagumin da ta fara yi ne ya sa ta matsowa kusa da ita ta ce, "Lafiya kuwa, Una?" Ɗan shiru ta yi kafin ta ce, "Lafiyar kenan Mufi, ina son ki bani shawara ne. Gaskiya ina mugun sha'awar aure yanzu." To, duniya ta gara kenan. To ai kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu na gaba domin mu je yadda za ta kasance. Na gode.